Malam, Allah ya ƙara lafiya, yaya mace za ta kasance yayin takaba bayan rasuwar mijinta? Kuma hukuncin macen da take takaba take amfani da social network, tana hira da ƙawaye, 'yan uwa da abokai a WhatsApp, Facebook da sauransu. To yanzu wacce mijinta ya mutu, dan Allah, in dai har ta damu da mijin nan, ina maganan wani social media? Ke da kike takaba, abokin zamanki, abokin sirrinki, abokin rayuwarki, masoyinki ya mutu, amma ki kasa jimamin wata 4 da kwana 10. Kasa yanzu mata fa rage takaba ma suke. Yanzu wannan wata ta kira ni, "Akara makalla, mijina ya mutu na ya kwana 40." Nace, "To ai saura kwana 90, ba wani abu da za a yi?" Nace, "Babu, wata 4 da kwana 10." Eh, wai yayi yawa, kwana 120 ne ko da 30, kwana 130 yayi yawa. Ba za a iya maka takaba, a yi haƙuri, a yi ta tasbihi, a yi ta tahmidi, a ta kabbara, a ta jimamin ka. Oh Allah sarki, Allahu akbar, inna lillahi, Allah sarki. A ce kai, an ka ga mace irin wannan, kai kaka aure ta kai ma. Matar da mijinta zai mutu ta kasa masa jimamin wata 4 da kwana 10, wala kaka aure ta. Da wanda ba mata arziki ba ce. Ai wata ma fa sai an yi ta haɗa ta da magiya kafin ta yi aure. Tana jimamin ka wata 4 da kwana 10 ma ya wuce, tana shauƙin mijinta da ya mutu. A kowace Mu'awiya ya tura mata, ya ce yana son zai aure ta, ba ta ce ba zan yi aure ba. Ce saboda me? Ta ce saboda har yanzu tunanin mijina nake, kuma kan aure ka in zo kuma kaga ina tunanin mijina, to bai fita daga raina ba har yanzu. Malam, wannan ka same ta sai ka aure ta, saboda tana da riƙe miji. Amma matar da dama watakila ma da ita aka kashe ka, ko ta yi farin ciki da mutuwarka, ko ka mutu wata 4 da kwana 10 ma ya gagare ta ta jira, tana ta sauri. Malam, ina da aiki, ina da jarabawa, kuma muna da kaza, kuma ga mijina ya mutu, yanzu ya za in ce wata 4 da kwana 10 ba wani sauƙi? Na ce babu. To zan iya fita? Ki fita ki je ina? Fita sai ta larura. Kaga yanzu to ka mutu ana social media, ana ta hira, ana cashe, wataƙila ma wani ya ce yana son ta, ta amsa masa. In fa an cire Allah, mun shiga uku. Kawai aure zai koma kamar wani business ne, kamar wata haɗuwa ce ta kasuwanci wa sai wanda ya ci riba a ƙarshe. Da haka ki yi haƙuri hajiya, ki fuskanci Allah, ki fuskanci lahira, ki fuskanci mijinki. In ba wani application ne na Ƙur'ani ko na wa'azi da zai ƙara miki tsoron Allah, ya ƙara miki makiwa mijinki addu'a. Wata mata a Gombe a wannan azumin sai da ne mata addu'a babu iyaka a wajen tafsiri. Mijinta ya rasu, tana da gida, ta ce ta yi wakafin gidan, ta bar shi fi sabilillah, Allah ya sa wa mijin nata a gidan aljanna. Gida fa sukutum. Ta zo ta samu kwamitinmu na da'awa, ta ce gidan komai akwai. Ta ce mijina ne ya rasu, wannan gidan nawa ne, ni nawa ne, mallaki na ne. Kafin ma a kai ga wani maganar gado, ta ce wannan gidan na ba da shi fi sabilillahi, a zo a saka sababbin musulunta su dinga zama a ciki, nawa mijina, mijinta fa, nawa mijina sadaka jariya. Gagani? To akwai mata waɗanda sun san kima aure da kuma zafin rabuwa da miji, amma su da mijin bai dame su ba. Ana auren ma dama wata ma shashancin da take ta yi, Allah Allah take ma mijin ya kamar ya takura ta ne,